Mu je gari ɗaya, gari ɗaya kawai sai mu zaɓo matasa 200.
Gaske.
Gari ɗaya sai mu zaɓo matasa 100, ba wai akwati ba. Gari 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 gari, har yanzu ba mu gama ba, kuma za mu ci gaba. Ko bi izin Allah sai mun kewaya, sai na dire har ko ina. Sai mata, kowanne mutum a kawo naira 20,000, 10,000, 50,000, a ba su, a ce gashi a rage raɗaɗi a halin da ƙasa take ciki. Mu ba da takin zamani kyauta, mu ba da abinci kyauta. Masara ta ma da na noma, wallahi fiye da rabinta ta wata noman gona ta, wallahi fiye da rabinta na sai da ita ne, ai na ba da ita ne, rabi na sayar don in yi noman baɗi, amma fiye da rabin ta kyauta muka bayar. Na sai da rabi dan na sai taki in ci gaba da noma, tun da ni ma manomi ne tun daga Doguwa Tudun Wada, dan a ci gaba da sauƙaƙa wa mutane. Duk wannan abin alkhairin ana yi. Haka kamar yadda na faɗa, muna yi wa mata, a je a tara mata a gari, a samu mata 200. Jiya yanzu an tara mata a gidana, wallahi al'azimu sun kai mata 3,000. Kowace mace daga wanda aka bata mafi kankanta shine matar da aka bata 10,000, 10,000, 50,000.
Saka da alkhairi.
Wallahi akwai mutanen da har an ba su 100,000 wajen 200,000 idan a taimake su da halin da ake ciki. Ga kuma taki ana bayarwa kyauta. To duk irin wannan abubuwan da muke na alkhairi, ya ilahi Allah na gani dan taimakon bayansa, ya ilahi Allah na gani dan kyautatawa al'umma. To shi ne wani mutum zai koma kawai da hassada da bakin ciki, wai ya ce a'a, sai ya mai da Alasan ya zama baki, sai ya lalata Alasan, sai ya kunyata Alasan. Ta yaya za ka kunyata Alasan din da Allah yake tausayawa?
Gaske.
Ta yaya za ka kunyata Alasan din da yake taimakon bayan Allah? Ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Ba kuma da ake yi, muna fatan Allah ya kai mu. Ba da ƙarfi muke ci ba, a da ƙauna ne da mutuncin mutane muke ci.
Gaskiya.
Kuma muna da kyakkyawan zato cikin ikon Allah, zaɓen 2007, Doguwa da Tudun Wada yadda muka saba da izinin.